Ya karkata. Ɓangaren gwamnati na laifi, ɓangaren matasa ma suna da laifi. Tunda kowane ɓangare, gwamnati da ita ta sanya talauci, kuma wannan talaucin ya addabi al'umma, ga talauci ga yunwa.
Gaskiya ra'ayina ni, abin da nake cewa, ina goyon bayan matasa, kuma ni na ji daɗi sosai da naga matasa sun je sun ɓaɓɓalla wa'annan rumbunan, sun kwashe wannan abincin. So da wannan ya riga ya wannan abin ya fito da ainihin zalunci irin na wannan gwamnatin.
Muna halin da babu daɗi, ga 'yan siyasa na ta kauri, su ne suke raban mu kuɗi lokacin.
Ce ta jawo wannan, domin ita ce ta saka al'umma a cikin wannan yanayin wanda har suka shiga wannan halin iyasu, wanda kuma ta yi musu ƙaryar za ta ba su wannan tallafin. Maimakon ta ba su kuma sai ta taskata tallafin a wani wuri. Yau suke jiran a ba su, gobe suke jiran a ba su, aka zo aka hana su. Wannan halin da yasa suka shiga ciki shi ya tunzura su har suka je suka yi abin da
Suke raban mu kuɗi lokacin zaɓe ya dawo, suna siyan mu adina.
To, ra'ayina kusan wannan shine, ni abin da zan ce shine, wato sakamakon abin da ita gwamnatin ta kyankyashe ne muke gani a zahiri yanzu. Saboda in ka duba halin da aka jefa rayuwar talakawa a jahilci, yunwa da bala'o'i daban-daban waɗanda suka iya mai da mai hankali ya zama mahaukaci. Takaice da abin da nake son ce shine gwamnati ta sabbaba wannan abubuwa. Inda misali ta ba al'umma haƙƙinsu da ya kamata su ba su, ba na tsammanin za a samu irin waɗannan matasan da za su yi wannan aiki.
Barandami mu adana, su samu ɗaukar sana, mu ɗorawa dukkan mutum.
Da farko dai, gaskiyar magana, ni ra'ayina wannan abin da matasa suka aikata ba daidai ba ne. Don wani ya yi ba daidai ba, ba shi ba ne yake baka daman kai ma kai ba daidai ba. Saboda ko ba komi, shi wannan kayayyaki da aka ajiye domin da nufin tallafawa jama'a da al'ummar ƙasa baki ɗaya, wani abu ne wanda aka tanaje shi domin al'ummar gaba ɗaya. To idan kai ka je ka fasa, ka ɗibi buhu ko kuma ka ɗauki katan na taliya, to ai kaga ka shiga cikin haƙƙin mutane. Don ƙila inda za a raba wannan buhun, bai fi mutane su samu tiya ɗaya ɗaya ko tiya biyu ba irin yadda aka yi a karon farko. To kai sai ka ɗauki buhu ɗaya sai ka gudu da shi, ka ci haƙoƙin mutane da yawa. Ina ganin wannan ba daidai ba ne gaskiya.
To amma.